Wannan yana tambayar me ake karantawa cikin kabbarorin da ake yi lokacin sallar janaza. Allah. Me ake karantawa cikin kabbarorin da ake yi lokacin sallar janaza? A wajen Imamu Malik ba wani abu da za ka karanta in banda wannan addu'an da ake ma mamaci: Allahumma gfirhu warhamhu wa afihi wa'fu anhu, Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi, zuwa ƙarshe. Shi za ka karanta kuma a duka kabbarorin. Babu laifi in kai kabbara na ƙarshe ka hada da sauran mu'minai maza da mata da haka. Wajen wasu malamai su kan cewa za a karanta Fatiha, saboda la salata liman lam yakra bi ummil kitabi ko bi fatihatul kitabi, babu sallah ga wanda bai karanta fatihatul kitabi ba. Amma Imam Malik ya ce masa a ai wannan salata aka ce, ita kuma sallan janaza an ambace ta ita kadai. In an ce salatu kadai ba ta nufin sallan janaza. Dan haka dai mas'ala ce ta saɓani. Wasu ta kan za a ta Fatiha a kabbaran farko, za a karanta addu'a ga mamaci, za a yi addu'a sauran mu'mini, za a addu'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salati gare shi, addu'a ga sauran mu'minai, haka gargadan kabarbarin. Amma dai shi Imamu Malik ya tafi akan sabanin haka, cewa addu'an mamaci kawai za a maimaita a dukkan kabarbarin. In baka gama ba liman ya kabbara sai ka ba a kabbara mai zuwa har ka gama. Wannan yana tambaya, an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da mutum 40 suka sallace shi ana yin cetonsa. Wannan hadisi ne ingantacce, ya faru ne lokacin da Sayyidina Sa'ad ibn Mu'adh ya rasu. Ko mutane suka ga wanda suka sallace shi sun yi kaɗan, amma kuma sun kai 40 har sun wuce. Sai da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda mutane 40 suka sallace shi ana watan sa mashi Rahman Allah subhanahu wataala. Wannan haka ne. Yace to ko ba su yi addu'a ba, ko ba su yi addu'a ba, sun ce Allah ya ji kanshi ba, ai ko ba ka iya ma addu'a ba ka tsaya kai ta Allah ya ji kanshi ba, Allah ya sa ya huta yayi a zuciya.